Yauwa, lokacin shi wannan direban yana layinmu ne, shi dai ainihin shi ɗan Kano ne, amma akwai ƙanin baban shi a layinmu. To yana ɗan shigowa gidana haka da yake ina ɗan saida abinci. Sai muka saba da yaron. To direba ne, sai ya zo ya samu mota. Da ya samu mota, to shi yaron nawa na kai shi aikin kanikanci, sai ya ce baya so. Ya fi son aikin mota. Sai na ce to tunda Anas ya samu mota, zan tambayan maka shi, sai ka dinga bin shi. Sai ya ce to. Sai Anas ya shigo, sai na ce Anas, Yusuf ya ce aikin mota yake so. Sai ya ce to ba damuwa. Bari idan an gama wa motan gyare-gyare sai mu fara aiki da shi. Aka samu motan, aka komai, aka gama gyare-gyare, aka ba su mota, suna ta aiki da wannan kamfanin. Za su je Legas su dawo, su je Kano, su tsaya nan Kaduna tunda kamfanin na nan a Kudandan ne. Ana ta yi dai, ana ta yi. To ranan da yake ni ba a gabana aka yi ba. Bayan babbar sallah ne da kwana 4, shekara 2 kenan. Ina zaune haka na gama girkin rana. Na sa hannu kenan zan ci, sai ga kiran waya. Yusuf ya shiga ƙasan mota zai kwance taya.
Wa ya kira ki?
Shi Anas ɗin sai ya kira ni. Sai ya ce min jack ɗin ne ko ya goce, tunda dai ka gani ba a gabana aka yi ba. Ya gaya min ne. Amma yana ta gefe haka jack ɗin ya goce, motan ta dawo mai a Kwankwaso. Sai na ce ya rasu ne koko? Sai ya ce min a'a bai rasu ba, gashi nan kamfani ma har sun kai shi asibiti. In zo, sai ya ce a'a ki zauna, da yake akwai wasu ma 'yan layinmu da suke aiki, wasu maƙotan mu a kamfanin. Ki zauna da abin da za ki iya mu ma za mu yi mai. Ban ma da iya cin abincin ba a ranan. Sai na tashi dai na yi sallah, jikina dai sai a hankali. Sai can wurin ƙarfe 5 sai ya kira ni, sai ya ce asibitin sun ce ba za su iya ba. Amma ko ke ko baban shi, kamfani sun ce za su kai shi Portofo ko nursing home. An yi transfer daga wannan ƙaramin asibitin. Sai na ce ya jikin yake? Sai ya ce a'a ki fito mu haɗu a nan layin Jajere tunda ni ina tsammani ne. Sai mu wuce. To mun shiga motan da 'yan kamfanin kenan. Ni manajojinsu ne ko direbobinsu ne dai? Sai muka shiga. Suke tambaya na, mama wani asibiti kike so a kai shi? Portofo kike so a kai shi ko nursing home? Sai na ce mu je nursing home ya fi sauƙi. Portofo akwai kuɗi. Muka tafi da su.
Ke za ki biya kuɗin?
Ba ni zan biya ba. Na yi gudun wahala ne kuma wahalan bata bar ni ba ɗan hajiya.
To gashi yanzu ana cikin wahala.
Ai shi ne tunda.
Tunda ina zuwa. Tun farko ma akwai wani kuskure da kika yi.
Haka ne.
An gaya miki kuma kin san irin motar da ɗanki yake hawa. Kuma aka ce miki ta faɗo mishi kuma a inda kin san cewa makasa ne. Kuma kika zauna aka ce miki kika ce ki zo.
Sosai.
Ai ba ma sai kin tambayi wai ki je ba.
Ka gane ɗan hajiya, akwai wasu manya guda biyu maƙotan namu. Shi ɗayan su biyun injiniyarin ne, manya ne. Duk mun yi waya da su suka ce duk abin da zan yi.
Bar wannan zancen da kika ce a je nursing home. An je?
Yawwa. An je nursing home da su 'yan kamfani. Muka je emergency, to saɓanin nan gabaki ɗaya kwankwason shi zuwa abin da ya ƙasa baya aiki a lokacin kenan. Muka je, ban ma san hakan ba, mun shiga mota saboda jini ne ke fita ta gabansa.
Inna lillahi wa inna La hawla wala quwwata
Jini ne kawai ta gaban shi yake fita. Da muka je ban ma san mu a kwance muka same shi a mota, ni ban san ma hakan jikin yake ba, sai da muka je sauka sai na ɗago yaro. Sai suka ce min ai baya, ƙafafuwan ba sa motsi. Sai aka ɗauko keke aka sa shi, muka shiga nan emergency. To da suka gan mu ma a hakan, tunda ba ma gado. A hakan dai suka tada wani a gadon 'yan azan sai aka ɗora shi. To masu taimakon gaggawan sai suke tambaya na me ya faru, sai na ce a ai ga direba nan. Tunda a gaban shi abin ya faru, bai ma wannan likita bayani, tunda ni kira na akai. Sai ya gaya mai da abin da ya faru. Sai suka ɗan rubuce-rubucen taimakon gaggawa, su ruwa, su allurai, su waye, suka rubuta kayan 27,000.
So su wa'innan 'yan kamfani sai suka cire kuɗin, sai suka bayar aka je aka sissiyo. To tun daga nan ba abin da ya ƙara haɗa mu da su. Muna nan nursing home. Jini yana fita, sun sa mai roban fitsari. Jini ne yake fita, mun yi kusan sati 2. Haka dai jinin yake fita. To mu muke ta wahala a lokacin. Muna ta wahala, muna ta wahala. To muna cikin dai wannan wahalan muna ganin likitan ƙugu. Har muka matsa ya sallame mu saboda ba mu da kuɗi. Yau kaza, gobe kaza, jibi kaza. Da na matsa na ce a sallame mu, suka ce sai mun sai bed ta ƙugu. Saboda ya ji sauƙi amma ya karkace. Wannan ƙashin ya goce. Muna ta haka ma, har ma ya gudu daga asibitin ma ya ɗiɗɗingisa saboda muna emergency ba amma canza mana wuri ba saboda yanayin rasuwar da ake. Aka ƙara dawo min haka yake tafiya. Da kuma Kateta shi Yusuf ɗin nawa a haka yake tafiya.
Shi wa ya gudu? Ya gudu da cewa me?
Da cewan shi ya gaji da zama emergency ɗin, an ƙi a canja mana wuri, sai suka ce jikin bai musu yanda za su canja mana su ɗora mu wurin da ake canja abin nan, har yanzu jikin shi da saura.
Ka ji wani abu fa. Kai da ake neman lafiyanka.
Eh, aka dawo min da shi, da aka dawo min da shi ma muka maida shi, ya ma kasa ɗaga ƙafa, sai da muka sa ruwan zafi muka gaggasa shi, sai ya wahala saboda ƙugun shi nan a goce yake. Sai muka dinga roƙon su ban da kuɗi su sallame ni, suka ce a lokacin sai na sai bed kusan dubu ko 18 ne. Sai na kira yayana. Sai na ce mai an sallame mu amma sun ce ba za mu tafi ba sai mun sai bed muna ɗaura ƙugun. Sai ya ce eh, ta ɗaura ƙugu.
Belt.
Sai ya ce to dan je kan mu ƙi siya ne. Su ce in matsala ta dawo su ce ba mu siya ba. Sai ya ce ni a nawa ganin idan kun dawo gida ya kamata a nemo masu gyara su mayan mai da ƙugun nan. Sai na ce mai to ka ji abin da suka ce. Sai ya turo min kuɗi. Sai na je nan na siya ɗin ɓarayin masu gashin ƙashi. Sai na ba su kuɗi suka bani wannan bed ɗin, sai muka dawo gida. Da muka dawo gida mun kwana 2 bed ɗin bata haɗa ƙugun ba. Sai yayana ya kira wani mai gyara nan a Baduku. Sai ya ce mai kaji kaji kaji. Sai ya ce zai zo ya gani. Sai na ce kar ka kira shi, ba ni da ko sisi. Sai ya ce a'a ki bar shi. Yayan nawa yana kiran shi sai ya ce mana ƙugun nan nashi ne ya fita ƙashin ƙugun. Amma insha Allahu za a yi yanda za a yi. Sai aka daddanne shi. Sai ya mai da ƙashin. Sai ya ɗauki bed ɗin sai ya ɗaure mai. Sai ya ce ka a dinga kwance ta. Sai muka ce to. Sai ka mana magunguna haka ana sha ana gaggasa wurin. Cikin ikon Allah sai ya miƙe. To muna zuwa nursing home ɗin akwai roban fitsari a jikin shi. Muna zuwa duk sati 2 suna canja roban fitsari, kuma muna ci gaba da ganin likitan ƙugu. To ran da za mu daina ganin likitan ƙugu sai ya ce mu dawo ran Talata. Ranar za mu fara ganin likitan mafitsara. Su cire wannan roban fitsarin. Shi likitan mafitsara kenan. Muka je ran Talatan tun safe har zuwa 6 ma. Sai muka ga likitan. Da muka ga likitan sai ya cire katetan da niyyan zai ci gaba da dubawa. Sai ya ce a siyo wata. Yayyayye katetan ta zauna sai ta ƙi zama. Yayyayi sai ta ƙi zama shi likitan. Sai ya ga dai na damu. Sai ya ce ki yi haƙuri, goben Allah ya kai mu ki zo ki same ni a wurin 'yan tiyata. Zan taho da wata kateta mai kwandom sai a sa mai. Muka je, na je na tambaya, muka je wurin 'yan tiyata, na same shi ma bai shiga tiyata ba, na tambaye shi sai ya ce in shigo. Sai ya nuna min ya sa mai wannan kateta mai kwandom ya sa gam sai ya manne. Ma'ana fitsarin ya dinga isa a hakan. To bayan mun koma gida fitsarin baya fita. Ma'ana da kaga wancan roban na janyo fitsari. Ita kuma wannan an ɗaura ta ne ba ta jan fitsarin. Sai yaro yana kuka kuka fitsari baya fita fitsari. Dama a lokacin watan mu 5 muna zuwa nursing home ɗin. Kuka wani lokacin yana kuka ina kuka. Yana kuka fitsarin baya fita sai ɗis ɗis ɗis. Sai ya zamanto ma ya daina shan ruwa, duk wani abu da ya samu ya haɗu da ruwa ba zai sha ba.
Wata ran da ran nan dai sai raina ya ɓaci, na je nursing home ɗin su rubuta min magani in zo in siya, su rubuta min in zo in siya. Ran nan sai raina ya ɓaci. Sai na je suka ƙara rubuta min wani scanning 32,000 in je in yi. Sai na je nursing home ɗin suka ce injin ɗin nasu ya samu matsala amma in je asibitin Dutse. Sai na je asibitin Dutsen, yayana ma ya san wata a ɓarayin 'yan scanning, sai ya mata magana, sai na je. Sai suka ce za su yi min ma a 25,000. Sai aka yi scanning ɗin mafitsarin. Sai na je nursing home ɗin, sai na kai, sai likitan ya ansa. Da ya ansa sai ya duba. Sai ya ce, "Maman Yusuf?" Na ce in aiki ya min yawa. Sai na ce, "Don Allah idan kana da asibiti ko na kuɗi ne ka taimaka min. Ba na bacci, Yusuf baya bacci." Sai ya ce ba damuwa. Aiki ya min yawa, gobe in dawo. Na ƙara dawowa. Yusuf yana kwance a wurin tiyata, yana kuka, ina kuka, yana kuka, ina kuka. Sai ya ga dai na dame, sai ya ce, "Maman Yusuf, gobe da safe ki zo ki anshi transfer ku wuce Shika." Sai na ce Shika kuma? Sai ya ce min eh. Sai na ce to Allah ya sa haka shi ya fi alkhairi. Sai muka ansa transfer. Sai a ranan sai na kira, sai na ce a kira min kamfani. A ce ina ta wahala, Yusuf bai warke ba. Kuma Yusuf shi kenan mun ɗa namiji, duka sauran mata ne. Ya saka turo 100,000. Sai muka anshi 100,000. To akwai wani abokin wasan baban shi a Shika yana aiki. Amma yana sai da kati a wurin. Yana sai da kati ne, sai na kira shi na ce Garba, ya ce na'am. Kaji, kaji, kaji. Sai ya ce a wannan matsalan ta faru su wata nawa? Sai na ce wata 5. Shi ne kike ta wahala, me yasa biki wuce Shika ba? Sai na ce ka san Shikan ne mutane sukan ce. Wasu su ce idan an je ana rasuwa, wasu su ce gashi gashi. Kuma ga matsalan kuɗi. Sai ya ce nawa suka baku? Sai na ce 100,000. Sai ya ce 100,000? To ki dai taho. Kafin in je Shikan ya buɗe min kati ya yi komai. Sai muka tafi da baban. Muka nemi direba zai kai mana shi saboda baya iya tafiya, ya kumbura gabaki ɗaya jikin shi, fitsari baya fita. Sai muka ɗauke shi, sai yayana ya ƙara ban 10,000, sai ya ce 100,000 nan da kamfani suka baku kar ki taɓa. Saboda asibitin nan suna amfani da kuɗi. Sai na ce mai to na gode. Muka ɗauko shi muka zo nan bypass, muka hau mota muka sauka a flyover. Daga nan ma kafin in nemo nafe wani ya taimaka mana ya samu nafe ya biya kuɗin. Aka shiga aka kai mu har Shika a daidai emergency. Sai shi ya fito ɗan uwan baban. Sai ya fara kai ni emergency ta biyu. Muka ga wani likita muka yi mai bayani. Sai yake ta faɗa me yasa tun farko ba mu kawo shi nan ba. Sai na ce ai duk ba mu san abin zai kasance haka ba. Muna ta dai cuku-cuku, scanning ne, test ne, menene, zuwa dare. 'Yan canji kaɗan suka rage a 100,000. Kafin mu ga shi likitan da muke son mu gani. Sai ya zo zuwa mangariba, an tuttura mai haka ta kwamfuta. To akwai wani ɗaki da suke ba mutum idan ya je shi kaɗai kafin likita ya gan shi. Yana zuwa ya ce ku ne Yusuf Aminu? Sai muka ce eh. Sai ya anshi takardun da sauran nashi suka ɗan yi amfani, sai ya duba. Ce kun zo da kuɗi? Sai na ce gaskiya mun zo da kuɗi amma ga wurin gwaje-gwaje kuɗin duk sun sai a hankali. Sai ya ce gaskiya yana cikin wani hali. Za mu yi mai aiki ne gobe da sassafe emergency. Ki je ku je ku samu kuɗi. Sai na ce mai to. Sai na bar baban a asibitin ƙarfe 9 da wasu mintoci. Sai na ce mai shi ya zauna, ni zan zo in nemi kuɗi. Sai na zo, da yake ina sana'a, ina zuwa Kano ina saro kaya ina siyarwa. Da na zo ne gwanjon wasu kayan na dai haɗa kuɗi a daren. Sai na haɗa kusan 200,000 da wani abu. Sai na ce je wurin masu POS su turo, ni ma zan je wurin masu POS sai in tura mai kuɗin. Sai na tura mai. To sai da safe sai ya ce sun zo za su yi aiki. Sai na ce duk abin da za su yi. Daman su in suka ce za su yi aikin iya kuɗin aiki suke ansa. Sauran buƙatun za a dinga baka ne kana siyowa. Sai suka yi aiki, ranar ma ban je ba, ina ci gaba da neman kuɗi. Sai suka ba su a emergency, tsohuwar emergency.
Sai ya kira ni ya ce sun yi aiki, amma sun ce ƙaramin aiki ne, sun fasa ƙasan marin shi ne, sun zura roba. Fitsarin yana fita. Sai ya ce min ya kwana kwashe fitsari. Ga Yusuf ma ya rame ya dawo ɗan mai tsitsi, ashe duk fitsari ne a jikin shi. Sai na ce to ai kaga tunda ba aikin mu ba ne. Sai abin da aka yi kenan. To bayan an gama aikin wa'innan kuɗin sun ƙare, sai suka ce suna buƙatar jini leda 4. Ashe a lokacin da suka yi aikin jinin idan za ka bayar za su tace ma 12,000, idan kuma za ka siya 15,000. Sai baban ya ba da leda 1. Sai muka sai leda 1. Sai aka sa mai leda 2. Sai likitan ya ce dole sai mun sa leda 4. Sai na ce likita ba mu da kuɗi. To sai ya ga dai mun damu, muna siyan kuma abinci a lokacin duk take away abin da muke siya a cikin shikan 2,000, 2,500. Muke siyan abinci, ga siyan abinci, ga wahalan siyo magani wancan, siyo magani wancan. Sai likitan ya ce na ga maman Yusuf kin damu sosai. Sai na ce me ba mu da kuɗi. Sai ya ce to ki koma gida, amma ki san da sani sai kun sa min jini leda 2 nan zan ci gaba da duba Yusuf saboda ba shi da jini. Sai na ce ka taimaka min inda wani abu da zan dinga bashi in bashi saboda ba mu da kuɗi. Sai ya ce ba zai yiwu ba. Sai muka dawo gida a ranar kenan. Ranar mun dawo gida, kuɗin motar ma da zan dawo sai da wani yaro wanda yake aiki a kamfanin ɗan ne na kira shi na ce mai Alfa, ya ce na'am. Ba ni da kuɗin mota an sallame mu. Sai ya ce ki je wurin mai POS, sai ya turo min 10,000. Sai muka kuɗin mota, eh.
Yanzu kina ji? Yusuf suna yaron ki ko? Yana ina?
Yana gida.
An dawo da shi gida.
Mun kwana 2 a gida. Saboda ai.
A wani matsaya aka dawo da shi?
A lokacin da muka dawo, ƙaramin aiki suka yi, sai suka ce mu dinga zuwa duk sati 2 suna canja robar fitsari kuma suna flushing ɗin ta sama a lokacin. To muna zuwa, muna zuwa, mun yi kusan wata 6 ko 7 muna zuwa. Sai suka ce za su yi babban aiki. Mu je mu nemi kuɗi. So suke energy ɗin shi abin nan da jinin da suke buƙata za su yi mai babban aiki. Ana haka, ana haka, yanzu shekara 1 kenan da wata 2 da yin wannan babban aiki.
Su yanzu wannan kamfanin da shi direban nan da za mu kira direban motan da yaran ki suke tare. Wanda kuma yana nan abin nan ya faru. Sun san da duk kuɗaɗen nan da ake nema?
Da aka zo aiki na biyu, da dili suka ce za su yi aiki na biyu, sai na ce aiki na biyu kamar zai kai nawa? Sai suka ce mu dai riƙe 500,000. Aiki na biyu kenan a shikan. Sai na ce Shekara 2.
Yanzu shekara nawa da faruwar wannan abu? Su kamfanin gaba ɗaya nawa suka baku?
427,000.
Tun daga lokacin zuwa yanzu?
Eh.
Za mu kira shi, ya sunan direban, Anas ko?
Anas.
Za mu kira shi saboda shi yana gurin abin ya faru.
Eh.
Da kuma wasu tambayoyi da za mu mishi. Saboda yanzu a waje kin faɗa min akwai wasu kuɗi da ake nema da za a ƙara yi mishi aiki.
Eh, yanzu yana likin ne. Shi Yusuf ɗin. Haka za ka gan shi lafiya lau. Amma haka fitsari ke mai likin. Kuma idan daman da suka ce za su yi aiki na huɗu, na ukun nan, sai suka gaya mana cewa za su yi aiki a 8 ga watan 4 da ya wuce. Sai na
An ci sa'a yana tafiya da ƙafafun shi?
Yana tafiya da ƙafafuwan shi.
An ci sa'a fa.
Ai so likitan ma haka ya ce.
Bari ku ji wani abu. Allah ya ba shi lafiya shi dai.
Amin.
Amma Allah ya ceci rayuwar shi.
Alhamdulillah.
Kuma abun a gode ma Allah ne.
Alhamdulillah.
Zan yi wata magana yau da yawa za su ji haushi. Kuma wanda bata mai daɗi ba ya yi haƙuri. Babban illan da muke fama da shi a arewacin Najeriya yanzu rashin ƙwararren asibiti ma guda ɗaya. Abin da mutane suke tsoro yanzu su samu mara lafiya ma sai ka ji har shawara ake wani asibiti za a kai shi. Ban san ko muryana da bakina zai kai wasu da suke da ruwa da tsaki, wasu da ya kamata su yi aikin da ya kamata su yi, in na yi magana za su je su bincika abin da na faɗi ba.
Amma yanzu da nake maganan nan, wani zai ji kaman da shi nake. Kuma in ka ji da kai nake ɗin, da kai nake, amma ka yi haƙuri. Gaskiya ce zan faɗa maka. Saboda rayukan al'umma. Kun ga wannan asibitin shikan? Kun ga wannan asibitin shikan? Ya kamata manya su tashi a kan shi. In ka je da mara lafiya, wallahi sai ya mutu ba a gan shi ba ko kuma bai ga likita ba. Idan ma an gan shi ɗin, inda za a rubuta maka takarda, tsarinsu kwata-kwata bai yi ba. Inda za a rubuta maka takarda a ce za ka je ka biya kuɗin magani daban, inda za ka je a haɗa maka kuɗin maganin daban, Inda za ka je, dakata tukuna in yi bayanin wanda ni na sani.
kuɗin jini.
Idan ka je aka haɗa kuɗin, wai fa shi wani yana nan kawai shi ofishin ɗin shi, in ka zo za ka je ka siya wannan kaza, za ka je ka siya wannan kaza, za ka je ka siya, sai ya haɗa kuɗin, sai ya ce kuɗin 2,000 ne, gashi. Inda za ka je biyan kuɗin daban.
Haka ne.
In ka je sai ka bi layi, wanda idan ana buƙatan taimako ne na gaggawa wanda mara lafiyan ya sha wahala. In ka je biyan kuɗin nan fa, inda ka zo haɗa kuɗin akwai layi. In ka je biyan kuɗin akwai layi. Sannan in ka biya kuɗin kuma, inda za ka zo wai a sa hannu shi ma akwai layi. Sannan sai ka koma ka je ka ce wai ka biya, inda za ka je kuma in ka biya kuɗin, inda za ka anshi magungunan da ka siya kuma daban.
Haka ne.
Shi ma inda ka je karɓan magungunan akwai layi.
Haka ne. Inda za ka tura kuɗin ma sai ka je a ce ba network. Idan ko
To ya za a samu network a inda ba a sa wa inda za su yi aikin da ya kamata sun yi aikin ba?
Sai ku yi layi haka kuna jira cewa sai network ya dawo tukun za ku je ku an so magani ko wani abu a sa wa mara lafiya.
Duk wannan wahalan da ta yi, an yi aiki na farko, an yi na biyu, duk me yasa ba a haɗa su an yi mai aikin da ya kamata, an ce ga abin da zaki za a mai aiki kaza ba? An yi na farko, an yi na biyu, gashi yanzu za a yi na uku. Ana cewa wai shine babban aiki. Sannan kuma sai in buɗe ido ne sun iya buɗe wa mutane ido. Kana da mara lafiya a kwance, an san ba a san hayaniya a guri, amma da sassafe ku da aka yi ta neman ku, ko kuma aka da ƙyar aka baka gado aka fara duba ka, sai ka ga an turo maka wata mara kunya ko ƙugu ba ta da shi. Ku fita, ku fita, ku fita, ku fita. Suna koran mutane kaman kaji kuma ba abin da suke yi. Wasu guraren in ka je a asibitin nan ko miyau ba za ka iya haɗewa ba. A nan ma sai ka kamu da wata cutar, kai da ka kai mara lafiya. Ana biyan masu sharan ba sai sun ga dama suke zuwa aikin ba. Wannan wahalar ta ka je kai cike-cike kai wasu abubuwa, wasu ne wanda bai kamata suna zaune a gurin ba, an ɗauke su aikin ne kawai an buɗe musu gurin su ɓata wa mutane lokaci su ɓata nasu.
A'a, mu ɓarayin da muke yana da kyau. Ɓarayin da muke ba ma wadda ta gaskiya mu ɓarayin da muke, amma akwai wuraren da akwai matsala. Mu muna
Malama, muka ga matsala mu muna faɗi ne.
Haka ne.
In muka ga matsala mu muna faɗi ne.
Eh, haka ne.
In ka san cewa layi ya biyo ta kanka, aiki ya biyo ta kanka, kawai kai aikin.
Haka ne.
Wanda ba za su yi aikin ba, su babu ruwansu da irin zuwa wa'innan guraren ne. In nasu ba shi da lafiya suna ɗaukan shi su fita da shi ne, ko kuma su je su biya. A wannan asibitin da ke gani, ni ganau ne ba jiyau ba, har da wani side room ake da shi. Wannan side room ɗin shi ne in ka zo da 'yan kuɗinka za a baka ɗaki ne daban. Ka biya, likita yana zuwa yana kula da kai, kai kai kaɗai. Su kuma wa'innan da ba su da kuɗi, kafin ka ga likita sai lokacin da ya ga dama. In ba dai ka ga cewa yana gab da tafiya ba ne, ka je ka kira aka baka likita ya zo. Wani lokaci ma sai ka je babu likita a ƙasa.
Haka, mu ma ran da muka je ɗin tun Safen ba mu muka ga likitan da zai mana bayanin.
Ke yanzu kike so ki kare su.
Za a yi mana aiki.
Wasu likitocin suna asibitocinsu da safe, sai ƙarfe 11 suke barin asibitocinsu sannan su zo can.
A'a, ina gaya ma ran da muka je kai shi da safen ba mu ga likitan da zai mana bayanin aikin ba sai da daddare.
Ina za ku gani shi?
Tun safe da muka je.
Yana can yana harkokin shi, shi ma yana da nashi asibitin yana kula da mara lafiya wanda suka biya kuɗi.
Tun safen mu ma sai dare. To kuma da daddaren ya ce mana gobe da safe zai yi aiki, za su yi aiki.
Oga ɗan Hajiya, akwai wani abu da asibitoci na gwamnati ake yi.
Na'am.
Yanzu alal misali a ce kai ne likita, kana da asibiti da ka buɗe. In mara lafiya ya zo, in ka duba shi, za ka ce mishi ai in har yana son aikin nan da gaggawa da sauri, to sai dai ya je asibiti kaza domin sun fi yin aiki mai kyau. Kuma asibitin da ya tura ka fa asibitin shi ne. Sai an zo za a yi aiki za ka ga shi wannan likitan da ya tura ka wannan wurin shi ne zai zo ya yi wannan aikin. Abin da ake kenan a wannan ƙasa a asibitocin gwamnati.
Allah ya gyara mana.
Amin.
Antawa, karɓo mana lambar shi direban nan za mu kira shi. Dan Allah.
In ga kamar akwai anan.
Dan Allah. A dinga rubuto lambobin da aka san cewa za mu buƙata a takarda.
Wala ɗan Hajiya ba mu san haka ake yi.
Antawa da Allah. Ta tashi ta je ta nemi lambar.
Ba lamban direban anan.
Yanzu babu lambar sai mu ci gaba da abin da za mu.
Akwai a wurin yaro na a waje.
Antawa, karɓo mana lambar. In za a gyara. In za a gyara. Masu kallonmu da saurare, za mu buɗe layin waya kafin lokacin da za a kawo mana saboda al'umma su ma su shigo. Duk da dai ba mu kira shi Anas ɗin nan ba wanda yake shi ne direbar wannan motar. Za kuma mu kira shi saboda shi ma mu ji ta bakin shi, sannan kuma mu ji wane matsaya ake, sannan kuma sun san halin da ake ciki da maganar nan. Amma kafin nan ɗin za mu buɗe layin waya domin al'umma su shigo, masu shigar da ƙorafi su shigar, wa'inda kuma za su ba da gudunmuwa ga hanya nan za mu buɗe. Kuma lambar wayar da za a kira ita ce 090 10
Na'am. Na'am.
28
Na'am.
95
Na'am.
97.
Na'am.
Zan sake maimaitawa kuma muna fata in an kira za a dinga matsawa daga kusa da rediyo ko talabijin ko kuma wayar da kake sauraron shirin da shi. Lambar da za a kira ita ce 090
Na'am.
10 28
Na'am. Na'am.
95
Na'am.
97.
Na'am.
Zan sake maimaitawa a karo na ƙarshe. Lambar ita ce 090
Na'am.
10 28
Na'am. Na'am.
95
Na'am.
97.
Na'am.
Wannan ita ce namba da za a kira kai tsaye a cikin shirin. Hello.
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare a cikin shirin kuma daga ina?
Kana magana da Bilyaminu Sani daga Port Harcourt.
Malam Bilyaminu Sani a Port Harcourt.
Lafiya lau, ya aiki?
Daga Port Harcourt kake sauraron shirin?
Daga Port Harcourt nake sauraron shirin wallahi.
A YouTube kenan?
A YouTube.
To muna sauraron ka.
Ina ma dukan ma'aikatan ku fatan alkhairi.
Muna amsawa ga baki ɗaya.
Ina gaida mai gidanmu.
Yana amsawa.
To masha Allah.
To mun gode.
Ina fatan alkhairi ga dukkan ku, Allah taimaka.
To amin, mun gode, Allah saka da alkhairi.
Amin.
Muna godiya sosai. An samu lambar Antawa. To. Masu kallonmu da saurari, za ku ɗan yi haƙuri idan muka kira Anas sai mu ɗan dawo mu ɗaga kira ko da biyu ko uku ne.
Kafin nan mu ci gaba. Lambar Anas za mu kira yanzu. Mama na ko Anty Hauwa, babu mai abin cewa ne? Babu kenan. Allah ya gyara mana. Za a gyara insha Allah. Allah ya yarda. Lambar Anas muke kira.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam da Malam Anas. Hello, Malam Anas.
Na'am, ya gida?
Lafiya, barka da warhaka.
Ya ayyuka?
Alhamdulillah, sunana Usaini Abdulkadir ɗan Hajiya.
Usaini Abdulkadir ɗan Hajiya.
Eh, ina kiran ka kai tsaye daga gidan rediyo da talabijin na Human Rights Radio and Television a cikin shirinmu na Brekete Family Arewa. Malam Anas. Eh, za ka ɗan matsa daga kusa da hayaniya da Allah. Eh, da Allah ka haƙuri ka matsa daga kusa da hayaniya. Yawwa. Akwai wata baiwar Allah da ta kawo mana ƙorafi na wani yaronta wanda shi ne yaron motar da kake ja a kamfani da kuke aiki.
Eh, ba.
Eh, ka ce sunan kamfanin?
Nukwe.
Nukwe.
Eh.
Yawwa. Akwai wani lamari wanda ya faru wanda kusan kana gurin abin ya faru, wanda ita a yanda ta ce mana an ce ne ya canja tayan mota, sai jack ya sauka, motar ta dawo mashi a gadon bayan shi, wanda hakan ne ya zama masomar samun lalurar da yake fama da ita yanzu. Kana ji? Hello? Hello, Anas?
Malam Hussaini, ina ji, kana ji na?
Eh, ina jin ka. Shi ne ya sa muka kira ka saboda mu ji ba'asin maganan daga bakinka tunda kana gurin abin ya faru, sannan sai mu yi maka wasu tambayoyi da ba a rasa ba.
Okay, okay. Ina ji, ina ji.
Eh, to muna sauraron ka.
Muryanka ya ɗan ɗauke a maganan da kai, maganan da kai ka.
Na ce Dalilin da ya sa kenan muka kira ka saboda mu ji ainihin ba'asin magana da faruwar yanda lamarin abin ya faru.
Ok, to shi ni dai ka ni ne ana ke magana direba.
Na'am.
Na fi mun safe da safe tun da dai yaron ma dai gida ɗaya za mu ce ma dai na sani.
Da kai da shi.
Yawwa, kamar tun da har aikin ma dai ita ta mana hanya dai na samu aiki.
Ita wa?
Ita wannan matan.
Ita maman shi wanda ta kawo mana ƙorafi kenan?
Eh.
To muna jin ka.
Har aikin ma ita ta tsaya ma har ita ta nemo min to aka bani aiki.
To muna jin ka, ci gaba.
Yawwa, to mun fita aiki, na fita aiki da safe, ban fita da yaron ba, sai na fita ni kaɗai na sammako haka. Na riga shi fita gareji, sai na je gareji za mu canza taya a jikin mota. To sai na kunce tayan. Ka san a jikin tayan tirela noti 10 ne.
Noti nawa?
To na kunce noti 10 ne a jikin tayan tirela.
To.
To na kunce guda takwas. Har saura guda biyu kenan. To guda biyu nan su ne ake bari, in ka bar su ba sai ka kunce su, sai ka shiga ƙasan mota, sai ka ɗaga jack. In ka ɗaga jack, taya ta rabu da ƙasa, ka kunce waɗannan guda biyu, ka cire taya.
Ina jin ka.
Yawwa. To na yi wannan aikin na kunce noti guda takwas, saura guda biyu.
Za ka ɗan matsa daga inda kake saboda network ɗin yana ɗan rawa.
Wurin ne dai ka san ina fata yanzu haka.
To, Network ɗin nan dai gaskiya yana yayyankewa, maganar ka na yankewa, ba lalle al'umma su dinga fahimtar me ake cewa ba. Eh, kaɗan kauce daga To ina jin ka yanzu.
Yanzu kana ji na? Yawwa, shi ne na kunce wa'annan notocin guda takwas, kaga at least saura guda biyu kenan a kafan mota.
Eh.
Sai na fito, sai aka kira ni a cikin gareji. Zan je na ansa wannan gate pass haka da za a shiga da kaya a yi fasin a cikin gareji.
Na'am.
Ina fitowa bakin gate sai na haɗu da Yusuf ɗin, shi kuma ya zo kamfanin aiki. Ya zo kamfanin. To ban cire tayan ba, sai na ce mai to tunda na kunce tayoyin, shi ya shiga, in ya shiga cikin gareji ya cire wannan tayan ya ajiye ta a gefe, bari ni in je in shiga in an so fas ko da ɗayan tayan sai mu zo mu sa. Sai ya ce to shi kenan. To ya shiga ya kunce notocin nan guda biyu, to bai cire tayan ba. Ya zo wurin cire tayan sai ya ja tayan, sai ya ji tayan ta ki fita. Da ya ji ta ki fita sai ya shiga ƙasan mota ya ɗaga jack. To ɗaga jack ɗin nan da zai yi, kaga ya riga ya cire wa'ancan notocin guda biyu. Ɗaga jack ɗin da zai yi, yana cikin ɗaga ya ɗaga ɗaya biyu, sai jack ɗin ya goce daga ƙasan mota. Sai motan ya a gadon bayan shi, ƙugun shi kenan ba. Ina ya samu matsalan yanzu. Yawwa, to abin da ya faru kenan, aka zo a gurin a lokacin aka ɗaɗɗaga shi, da aka ɗaɗɗaga shi sai har ma wani bakanike a cikin gurin yake ce min wannan na ce a tafi da shi asibiti, sai wani bakanike yake ce min a'a, wannan ai ba wata matsala ce babba ba, tun da yaro yana iya zama a ajiye shi a gefe ya huta tukunna zai iya miƙewa. Sai na ce musu a'a, a tafi asibiti. Sai aka ce to mun ga a tafi asibitin, aka tafi wani asibiti private can a cikin Kudandan. Na dai manta sunan asibitin, amma private hospital ne. Daga private ɗin nan da safe misalin ƙarfe 10 muna private ɗin nan har yamma misalin ƙarfe 3:30 a asibiti.
Anas.
An sa wa yaron na.
Anas, ɗazu ka san na kira ka kafin mu fara shiri.
Eh.
Na tambaye ka akan yadda lamarin ya faru, na gaya maka yadda ita ta faɗa mu. Sai na kira ka don in ƙara samun wani bayani a wurinka. Kamar yadda ka ce mun shi kai ka riga shi zuwa, kai ka fara aikin.
Eh. Eh.
Bayan ma ka canza shi ne da ya zo sai kai ka ce mishi shi ya je ya cire tayan wanda kai ka sa, ya je ya cire, sai kai kuma ka zo da wanda ya kamata a sa. Bayan ya shiga
Ba a cire tayan ba, tayan dai za a cire.
To.
Ka gane? Baka fahimci abin da nake ma bayani. Na ce ma ni na kunce notoci guda takwas a jikin kafan tayan, ka fahimta? Amma ba a cire tayan ba, dan har na ɗaga jack ma. Amma kuma jack ɗin bai ɗagu ba. Abin da na gaya ma ɗazu ke. Jack ɗin bai ɗagu ba, sai ga shi an kira ni a cikin gareji na je na an so abin da za a tayar jack pass ɗin da za a fita da tayar da za a sa a jikin motan ko.
To, na ji Anas. Su kamfanin nan sun san halin da yanzu shi Yusuf yake ciki?
Yawwa. Sun riga sun sani tun da ana gaya musu, sun sani da cewa Yusuf yana cikin matsala yanzu. An je musu na farko sun ƙi accept, na biyu sun ƙi accept, har na uku. Maman yaron nan har ta kira ni take cewa har take cewa su wai kamfanin yanzu a maganan masu da kamfanin suke yi, maman yaron ta ce min tawa kamfanin magana a maganan da suke yi, su wai yanzu shi Yusuf ba scam ne a kamfani ba, wai ba a mai ID card a kamfani ba.
Me suke cewa? Me suke cewa? Eh.
To idan maganan ID card ce, to ni ma ai da nake da na aiki a kamfanin a lokacin ban da ID card ɗin a lokacin. Amma fa ba wai ba sa yin ID card ɗin ba ne, suna wa mutane in kana so in ka je za ka ba da passport naka da number wayan ka sai ama ID card. Amma ni lokacin gaskiya kuma shi ma Yusuf ne.
To, da kai da shi ba ku ba da ba ne? Da kai da shi ba ku ba da passport a maku ID card ba?
Kuma shi ma Da mun kawo ID card.
Abin naka ya ɗan yanke, ka dawo baya. Da kai da shi ba ku ba da passport ba ne ko kun ba da ba a maku ba ne?
Ba mu bayar da ni passport, Yusuf bai ba da passport ba, ni kuma na ba da passport. To passport kuma wannan bayar na jikin form ɗin neman aiki na ne na bayar da shi, ba na bayar ne na ce amin ID card. Don haka dukan mu ni da Yusuf ba mu yi mana ID card ba a lokacin. Ba mu ba da passport ba.
Ya ake biyan ku albashi?
Ni ana biya na albashi ne ta account ɗina, ana biya na wani lokacin suna biya na 36,000, wani lokacin ma dai ba ma dai ya kaiwa dai 36,000, saboda debit haka kuɗin da za ka iya zuwa ka sauka kaya ka yi shot.
Na tsawon wane lokaci Yusuf ya aiki? Na tsawon wane lokaci Yusuf kuka yi aiki tare da shi?
A kamfani?
Eh.
Wannan fitar da muka yi da Yusuf ita ce fita ta uku a kamfanin.
Ya kai kimanin yaushe da fara aiki?
Lagos.
Ya kai kimanin yaushe da fara aiki?
Da muke aiki tare?
Eh.
Eh, to kaga za a iya samun kimanin wata 2 kenan, wata 2. Za mu iya yin aiki da shi kimanin wata 2.
Wata 2 da fara aiki.
Eh.
Kuma kun yi fita sau nawa da shi?
Na?
Kun yi fita sau nawa da shi kafin abin ya faru?
Fita sau biyu, mun dawo za mu kona ta uku a kuma faru.
Kuma fitan da kuka yi guda biyu duka da sanin kamfani, su suka tura ka da kai da shi?
A'a, su kamfani ba su yaron mota.
Su kamfani ba sa mene?
Sai kamfani ba sa ba da yaron mota. Kai ne nan za ka ce wannan yaron ka ne za a
Shi a ƙarƙashin wa yake, a ƙarƙashin wa ya ɗauke shi aiki a gurin tunda kamfani ba ta ba da yaron mota?
Ni ne na ɗauki.
Kai ka ɗauke shi?
Ni ne na ɗauki aiki, eh, ni ne na ɗauki.
Kaga yanzu idan kamfani ta ce ba ma'aikacinsu ba ne, ba ta yi ƙarya ba kenan. Haka ne?
Su yanzu za su iya cewa saboda su yanzu kaga ba su na ID card ba, ba su ba ne to amma
Ba za su iya cewa ba. Gashi yanzu kai ka ce kai ka ɗauke shi aiki.
Ni ne ni na ɗauke shi aiki.
Kaga yanzu abin da kamfani ta faɗi ta yi ƙarya al'umma? Kamfani ba ta yi ƙarya ba. Kuna nan, waye yake nan sanda nema baiwar Allah nan tambaya a kan wannan maganar da na yi mishi yanzu? Haka ne? Me ta ce mun? Ce mun kika yi kamfani ta ce su ta ɗauke shi aiki.
A'a, abin da nema bayani, ce kamfani ta san da shi tunda suna biyan shi albashi 7,000 bakwai. Ka tambaye ni ta ina suke ba shi kuɗi, sai na ce hannu da hannu, ko kuma a ce kuma shi da yake maganan wata 2, ni a nawa tunanin ma ya fi wata 2 tunda sun ba shi albashin aƙalla ne ina tunanin ma ya fi sau 5.
Anas.
Ni a nawa tunanin.
Anas.
Na'am, na'am.
Kai kake ba ma Yusuf albashi ko kamfani take ba shi albashi?
Kamfani ke biyan Yusuf albashi, kuma shi ma albashin da suke biyan shi gaskiya ya kai sau 5 ba. Ba zai kai sau 5 ba saboda abin ya riga ya faru. Sun ba shi na farko, na biyu, na uku, sai abin ya faru sai na ɗau wani yaron motar muke tafiya, sai suka ce ba za a ringa biyan yaron motar nan ba sai da sunan Yusuf, sai Yusuf ya zo ya yi samun. Kaga at least sun ɗauke su aiki, sunan shi ne ake biya da shi. Shi yake zuwa ya yi signing ya ciki su ba shi wannan 7,500. Sau biyu, na uku ba a yi da shi ba. Yaron motan ya je zai amsa, suka ce mai a'a, sai Yusuf ya zo ya sai ya yi ciki.
Kuma da ya zo an ba shi?
Da ya zo ɗin sun ba shi.
Bai je ba, kiran siya a waya.
Na uku. Amma shi bai wancan ɗin aka dai ɗauka aka ba, shi bai je ba.
Ta ce bai
Wancan ɗin dai aka ɗauka aka ba mu.
A'a. Shi Yusuf ɗin yana kwance bai da lafiya, sai Ahmad ɗin shi ma a layin mu yake.
Sai ya ce Yusuf sun ƙi biya na albashi, sun ce sai ka yi magana tunda sun san baka da lafiya. Sai ya ansa ya musu magana. Sai ya ce shi bai da lafiya, yanzu ga yaron mota shi za su dinga ba albashi, Ahmad kenan. Dan a lokacin an kusan kai wata 4 ko 5 sai Yusuf ya yi magana yana kwanci tukun za a ba Ahmad albashi.
Anas, ka ji me ta ce?
A'a, ban jin ta sosai wallahi, can nake jiyo ta.
Ta ce kiransu ya yi a waya, sun ce sai ya yi magana, sai ya kira su a waya sannan aka ba ma Ahmad albashin.
Yawwa, to ni kaga da ike lokacin ma dai ni wa irin wa'annan kuɗaɗen na in dai abu bai shafe ni ba, ni ba ina bibiyan su bane, tun da dai har na kai shi aka ce za a ringa ba shi, to ni ban bibiyan irin wa'annan.
Yanzu
Ban bibiyan irin wa'annan.
Anas,
Na?
A matsayinka na wanda kai ka kai yaron nan gurin nan, so nawa ka zauna da kamfanin nan akan tattauna yadda za a kawo ƙarshen wannan matsalar? Kuma da wa ka zauna? Kuma me ya ce maka?
Kamfani?
Eh.
Ni kamfani, to ai ni yanzu in bari in baka ma wani abin da ita bata gaya ma ba. Kaga ko a lokacin da abin ya faru.
Ina jin ka.
Idan na yi magana a kamfanin, ni idan na yi magana a kamfanin ba sa ɗaukan maganan su biyu. Akwai wasu yayin mu a kamfanin su biyu, wannan su duk tare dai da ita da wannan mata suka kai ni kamfani. Su ne idan aka musu magana sai su je su yi kamfanin magana, amma ni idan na buɗe baki ma na magana kamfani, ko wannan abun ma ba ta tuna, ko lura ma za ma ta nuna ma wannan abun ba ma matsala ba ne.
Lambar wa kake da shi a kamfanin?
Kuɗaɗen da aka bayar dukkan su ba namban wannan ban da shi, ina da namban asalin ma mai daga ma mai kamfanin da shi ne na biyu dai a kamfanin.
Wane ne HR a kamfanin?
Eh, to wallahi ban san HR nasu na kamfanin nan ba, amma dai ina da namban mu dai a wannan cikin wurin inda muke aiki babba shine Oga Layo, shine ogan su gaba ɗaya.
Ka tura mana da nambar Oga Layo. Sannan kuma ka je ka nemi wane ne HR ɗinku, ka san shi ko ka santa, yana da amfani kuma yana da kyau. Ɗan arewa ne kawai yake aiki a kamfani bai ma san waye HR ba. Ka san me ma'anar HR?
Yanzu na san menene HR tun da yanzu ina kamfani ina neman aiki.
To.
Ina wani kamfanin ina neman aiki.
To.
Mai ɗaukan mutane a kamfani babba shi ne HR.
Ka je ka sake bincike. Ka ji?
To.
Eh, ka je ka sake bincike.
Yanzu ka ce in tura ma da namban Oga Layo ko?
Eh, ka tura mana nambar shi. Za a gyara.
A gyara.
Kwanaki ina ga bai wuce kwana nawa ba mun yi magana akan sanin 'yancin kai. Mu kwata-kwata ba mu san 'yancin kanmu ba. Wani lokaci sai matsala ta faru za mu rasa ma ina za mu kama, sai mu zama ba mu da makama. A waje akwai tambayoyin da na yi wa baiwar Allah nan a gaban wasunku ne. Tambayoyi ne masu amfani da take ganin za ta yi wasa da su. Akwai fa abin da kai da kanka in ka zauna ka ma kanka tunani, za ka kauce daga shiga wata matsalar. Ba wai ba za mu ci gaba da yi ko kuma mu yi ƙoƙari wurin ganin me za mu iya samu da zai zama mana hujja ko kuma makama kafin mu kira su ba ne. Amma akwai dalilin kiran shi Anas. Kuma wasu daga cikin dalilan kun ji daga bakin shi. Duk wanda yake bibiyan shirin nan in ya dogon nazari zai gano me dalilin kiran Anas, wanda shi ne direban motan. Sai mu dinga nuna kamar mu wayayyu ne, ta wani ɓangaren kuma ba mu da wayewar. Mu dinga sanin 'yancin kanmu, mu daraja kanmu, Mu san me muke yi. Zai tura mana nambar shi wane ne ma ya ce?
Ogalaye.
Ogalayo. Lokaci ya yi, amma in ya tura mana za mu kira ɗin. Amma saboda yanayi na lokaci za mu naɗe tabarmar shirin har zuwa ranar Litinin idan Allah ya kai mu. A madadin abokanan aikina da suka taimaka shirin ya zo muku a akwatunan talabijin ɗinku da kuma rediyoyinku. Ni Usaina Abdulkadir ɗan Hajiya da na gabatar da shirin nake cewa mu haɗu ranar Litinin idan Allah ya kai mu, a huta lafiya.
Na afu a dangata na kamai duka yau ga mu a rediyo saura.